Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Ɗaya lambar za a iya kiranta tun daga ƙarfe 8 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Ga wanda yake buƙatar magani da muka haɗa ko wani ƙarin bayani na musamman, zai turo mana saƙo na karta kwana ko ta WhatsApp. Za mu maida mishi mu ce kira mu a lokacin da muka ba da, ko kuma a ya kira a lokacin da muka bayar. Na'am, insha Allahu za mu saurare shi bi iznillahi rabbi. A ci gaba da haƙuri da mu, kullum ƙara ba da haƙuri muke yi. Kwanakin baya nan gaba kaɗan ba da yawa ba na yi bayani akan abin da ya shafi wato ganyen gamji da saiwar tumfafiya, kuma mutane suna ta kiran waya akan abin. Shi ganyen gamji da saiwar tumfafiya, idan aka haɗa su aka daka su, ɗan uwa, ka samu wani majingina. Na yi bayanai a baya da dama. To, yanayin tambayoyi da suka yawa da kuma masu buƙata, to an samar da shi ga duk wanda yake buƙata. In dai magana ce ta sihiri ko jinnu ko jifa ko tsafi ko asiri, in ji Malam Bahaushe, bi iznillahi rabbi, waɗannan abubuwan guda biyu idan ka haɗa su ka mai da su gari kana turare da shi, back to sender kenan, ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Kai, wannan barin gaya muku, ba ma wai a yin ba, misali an yi, a'a, kafin ma a yi ma ka riƙa yin turaren jikinka in dai ka san kana hulɗa da mutane. Da yanzu mutane imaninsu a baki yake. Riga ka sa wani yana bakin ciki, so ke siya kau da kai a ban ƙasa. Ofis aka canza maka, wani yana hasada. Wajen karatu ne, malamai wannan masu karantarwa, wani hasada. Wajen kasuwanci hasada. Kai zuciyarka masha Allah barakallah a clean take, ba ruwanka, kana ci gaba da harkokinka. Wasu suna nan su kuma idonsu kawai yana kanka, shige da ficenka, ya za a yi su daƙile, sai ka ce su suka yi ka, ina ruwansu? To zai zama maka rigakafi, ka riƙa ɗiba kana tuna da jikinka in za ka fita, ka yi azkar ɗin da manzala sallallahu alaihi ya faɗa. Wallahi duk sharrin mai sharri, duk sihirin mai sihiri, bi izinin lahi rabbi sai dai ta kallon ka. Idan kuma ya matsa, to reshe zai juye da mujiya. Kai ko bai matsa ba ma, in dai kana amfani da wannan ganyen gamji da saiwar tumfafiya, a haɗa su busasshun su, a daka su, a riƙa ɗiba ana turare. Ƙwari, mugayen ƙwari na cikin gida, abin da ya shafi kunama, maciji, tsaka da waye, ku riƙa ɗibar garin tumfafiya, sauya tumfafiya da garin gamji, garin a riƙa turara gida da shi. Na farko duk sai ya kore su waɗannan mugayen ƙwaruka, duk sai an neme su a gida an rasa. Da wasu baƙaƙen aljanu da ma fararen, bi izinin lahi rabbi, ku riƙa turara gidajenku da wannan, sai an nemi su a rasa. To ga masu ba masu buƙata, insha Allah yana nan an haɗa shi. Ga wanda yake ganin shi bai da halin da zai samu lokacin da zai haɗa, ko kuma a'a bai da yaƙinin cewa abin da ya je a bashi abin da aka bashi kenan, musamman masu magani, wani za a je a ce masa ga abin da ake so sai ya ba da wani abu dan bai da shi, wanda ya ci amana. To ga wanda bai da wannan yaƙinin, Mun haɗa, duk wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe mu duk inda yake a duniya. In dai abin hawa na zuwa, Allah da za a iya tura masa inda aka bari za a iya shiga da magani. Muna muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Sai mun ji ku. Ma'assalam.